Akwai mitin da aka gayyaci da yawa daga cikin malamai, kuma an nemi shawarwarinsu akan ya za a yi a shawo kan wannan matsalar da take tunkarar ƙasar nan. Mun ba su shawara, kuma za mu faɗa a nan, in ma bata je kunnensu ba daga wanda suka gayyace mu, to ta nan ta je kunnensu. Shine matsalar guda ɗaya ne daga cikin abubuwan da 'yan Najeriya yanzu ya dame su, manyan abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, a dawo da al'umma wannan subsidin da aka janye shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Duk wani policy a ƙasar nan ana kawo shi ne domin a samar da sauƙi wa 'yan ƙasa. To duk policyn da aka kawo shi, sakamakon kawo shi bai haifar da alheri ba sai sharri, ban ga dalilin da zai sa a manne masa, a liƙe masa cewa sai an ci gaba da tafiya a kansa ba. Idan kun ce kun yi wannan abin ne don 'yan ƙasa su amfana, don su samu sauƙi, to abin ya juya, manufarku ba ta tabbata ba, abin ya mai da ƙasar cikin bala'i da wahala. Don haka ku dawo da shi. Ai ba aya ce a cikin Alƙur'ani ba, balantana a ce ba zai yiwu a goge ta ba. Ba hadisin Annabi Muhammadu ba ne, balantana a ce bai inganta ba. Ku dawo da subsidy. Wannan ita ce shawarar mu ta farko gare ku, kuma muna faɗinta da babban murya, ba da ƙarama ba wallahi. Wannan ita ce shawarar. Raba shinkafa tirela 20, muna gaya muku, kuma wallahi duk wanda zai je fadar ka shugaban ƙasa ya ma ƙarya, da duk wanda zai je fadar ka gwamna ya ma ƙarya, ya ce ai al'amura sun saitu, ƙarya ne. Na rantse da Allah ba su saitu ba. Ya ce wannan shinkafar ta wadatar, ƙarya ne, ba za ta wadata ba wallahi. Saboda haka babban matakin farko, inda gaske kuke yi, wallahi jama'a, akwai wanda na yi hira da shi yake ce min shi kan anya gwamnati ma ba ta cikin wanda take son a yi wannan zanga-zangar kuwa. Na ce, me yasa ka faɗa haka? Ya ce, ya malam, kuna ta wa'azi, kuna ta faɗakarwa, mutanen nan sun ƙi masu saurara su yi wani abin kirki. Ya ce sai ka dawo kana zargin shin kan ma ko gwamnatin so take a ma yi zanga-zangar ne. Na ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah ne kaɗai ya san menene, amma dai muna nan mu ba za mu daina faɗa ba, ko ba za mu daina gaya musu ba. Wala na khafu lawmata la'im hakaza wala na khafu uqbaha. Ba ma tsoron zargin mai zargi, ko ba ma tsoron me zai biyo baya. Wallahi duk abin da zai biyo ma baya ya jima bai biyo baya ba.